Majalisar Wakilan Amurka ta zaɓo Mike Johnson na Republican a matsayin kakakinta bayan kwashe kwanaki 22 ba tare da shugaba ba. Ministan harkokin wajen ƙasar Ghana kuma Shirley Ayorkor Botchwey ta kira ga ƙasashen mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su yi ƙoƙarin samar da zaman lafiya da warware rikici ta hanyar diplomasiya da tattaunawa. Akwai kuma rahoto akan batun ƙarancin man fetur a ƙasar Kamaru wanda ya jefa mazauna birnin Yawunde cikin matsala na rayuwa na yau da kullum. Akwai kuma tattaunawa da abokiyar aikinmu Hauwa Sharif ta yi da Malam Tijjani Muƙaddas, wanda yake karatu a nan Amurka sakamakon wani shirin karatu na ba yara wanda ake kira Shaka Tafi. Sakamakon haka ne kuma ya samu wannan ɗaukaka har zuwa nan Amurka. Muna kuma ɗauke da labaran wasanni daga ƙasar Ghana wanda Ridwan Abbas zai kawo mana. To amma kafin nan ga Murtala da labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, bar kuma cikakkun labaran duniyar. Jami'an ƙasar Ukraine a yankin Kherson sun faɗa a yau Laraba cewa wani harin sama da Rasha ta kai ya lalata wani gida a birnin Berislav, inda kuma ya kashe mutum guda. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce dakarun tsaron samanta sun harbo jirage marasa matuƙa 11 da Rasha ta harba a cikin dare. A yammacin Ukraine, jami'ai sun ce harin da jiragen saman Rasha suka kai ya lalata gine-ginen da ke kusa da wata tashar makamashin nukiliya. Ma'aikatar makamashi ta Ukraine ta faɗa a wani saƙon Telegram cewa harin na Rasha ya faru ne a kusa da tashar nukiliya ta Khmelnytskyi, inda ya lalata tagogi da gine-ginen da ke kusa da kuma layukan wutar lantarki na yankin. A jiya Talata, shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yi alƙawarin kwato yankunan Ukraine daga sojojin Rasha suka mamaye. Ya yi alƙawarin kwato yankunan Ukraine da sojojin Rasha suka mamaye. "Ukraine za ta kwato yankinta da mutanenta," in ji Zelensky a cikin jawabinsa na dare. Ya kuma ce duk da shakku da mutane da yawa a duniya suke da shi, Ukraine ta nuna cewa za ta iya yin nasara duk da kalubalen da ake fuskanta, musamman a yankin tekun Bahar Aswad. Rundunar sojin Isra'ila ta sanar yau Laraba cewa ta kai hare-hare ta sama kan cibiyoyin mayaƙan Hamas a zirin Gaza, tare kuma da kai wasu hare-hare kan sansanonin soji a Siriya. Rundunar sojin ta ce wuraren da aka kai hare-haren na Gaza sun hada da ramukan ƙarƙashin ƙasa na Hamas da ma'ajiyar makamai da tashoshin harba makamai masu linzami. Kafofin yaɗa labaran ƙasar Siriya sun bayyana cewa hare-haren da Isra'ila ta kai sun kashe sojojin Siriya takwas tare da raunata wasu bakwai a lardin Dara. Rundunar sojin Isra'ila ta ce jiragenta sun kai farmakin ne a matsayin martani ga rokokin da aka harba daga Siriya zuwa Isra'ila. Hare-haren na kan iyaka na zuwa ne a daidai lokacin da ake fargabar cewa yaƙin na Isra'ila da Hamas na iya rikidewa zuwa wani babban rikici na yankin. Isra'ila ta gargaɗi mayaƙan Hezbollah da ke samun goyon bayan Iran a Lebanon da cewa kada su shiga yaƙin. Shugaban ƙungiyar Hezbollah Hassan Nasrallah ya karɓi bakuncin manyan shugabannin Hamas da na jihadin Islama domin tattaunawa a yau Laraba. Wata sanarwa ta ce shugabannin sun tattauna kan abin da za su yi domin samun nasara kan jajircewa a Gaza. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya faɗa yau Laraba cewa ƙasar ta China na son yin haɗin gwiwa da Amurka, yayin da ɓangarorin biyu ke ƙoƙarin danne bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin yin aiki tare don tunkarar ƙalubalen da duniya ke fuskanta, a cewar kafar yaɗa labaran ƙasar China. Ko Amurka da China ɗin za su iya cimma daidaitacciyar hanyar ƙawance da juna abu ne mai matuƙar muhimmanci ga duniya, in ji shi a wata wasiƙa da ya gabatar a wajen wata liyafar cin abincin dare ta shekara-shekara ta kwamitin ƙasa da ƙasa kan hulɗar Amurka da China da ke New York. Kiran da shi ya yi na ƙara daidaita dangantakar da ke tsakanin ƙasashen biyu, wanda ya ce kamata ya yi a gina shi bisa ƙa'idodin mutunta juna da kuma zaman lafiya da samun moriyar juna, yana zuwa ne gabanin wata muhimmiyar ziyara da ministan harkokin waje Wang Yi zai kai a birnin Washington a cikin makon nan. Ziyarar da babban jami'in diplomasiyyar na ƙasar China zai kai daga ranar Alhamis zuwa Asabar za ta kasance mafi girman ganawa ta kai tsaye gabanin ganawar da ake sa ran za a yi tsakanin shugaban Amurka Joe Biden da shi a San Francisco a lokacin taron tattalin arzikin Asiya da tekun Pacific na watan Nuwamba mai zuwa. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Wani ɗan jam'iyyar Republican a Majalisar Wakilan Amurka na iya takarar zama shugaban majalisar a yau Laraba, bayan da 'yan majalisar suka yi ta gwagwarmaya na tsawon makonni 3 don cike gibin ɗaya daga cikin manyan mukamai na shugabancin gwamnatin Amurka.
'Yan jam'iyyar Republican da suka yi wani zama na sirri da yammacin jiya Talata sun zaɓi ɗan majalisa Mike Johnson a matsayin ɗan takararsu na baya-bayan nan na kakakin majalisar, kuma na huɗu tun bayan da aka tsige Kevin McCarthy daga mukamin. Johnson ɗan majalisa ne daga jihar Louisiana, wanda ya nemi goyon bayan 'yan jam'iyyar Republican kan ƙoƙarin da tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya yi na soke sakamakon zaɓen shekara ta 2020. Babu tabbas akan ko Johnson zai iya samun goyon bayan yawancin 'yan Republican a majalisar, abin da 'yan takara uku da suka gabata suka kasa yi domin maye gurbin McCarthy. Kakakin Majalisar Wakilan Amurka shine na biyu a jerin sunayen masu gadon shugaban ƙasa. Guguwar Otis ta ɗanyi rauni kaɗan bayan ta yi ƙasa a safiyar yau Laraba a kudancin gabar tekun Pacific na Mexico. Amma ta kasance guguwa mai hatsari yayin da take kan hanyar ta zuwa cikin ƙasar. Rahoto na baya-bayan nan daga cibiyar guguwa ta ƙasa da ke Miami ya ce Otis na da tazarar kilomita 40 daga arewa maso yamma da sanannen wurin shaƙatawa na Acapulco, mai tsananin iskar da ta kai kilomita 211 a cikin sa'a guda, wanda ya sa ta zama guguwar rukuni na huɗu a ma'auni 5 na cibiyar da ta auna. Guguwar ta yi ƙasa a kusa da Acapulco a matsayin guguwa mai lamba 5 tare da tsananin iska mai cin nisan kilomita 270 a cikin sa'a ɗaya. Masu hasashen yanayi sun ce tsakiyar Otis za ta nausa zuwa kudancin Mexico ya zuwa daren yau Laraba. Hukumar ta NHC ta dakatar da sa ido kan guguwar da kuma ba da gargaɗin guguwa mai zafi a gabashin garin Punta Maldonado da ke gabar teku mai tazarar kilomita 245 kudu maso gabashin Acapulco a jihar Guerrero.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, ba kamar yadda kuka ji a labaran duniya ba. A yau Laraba wato an zaɓo Mike Johnson, ɗan jam'iyyar Republican, a matsayin kakakin majalisa na Amurka kenan, lamarin da ya kawo ƙarshen fama da majalisar ta sha tsawon kwanaki 22 tana ƙoƙarin zaɓo ɗaya daga cikin manyan muƙaman gwamnatin Amurka. Johnson mai shekaru 51 a duniya, wanda ke cikin wa'adinsa na uku a majalisa kuma ɗaya daga cikin shugabannin Republican a majalisar, ya lashe zaɓen ne da ƙuri'u 220 akan ƙuri'u 209 na masu adawa. Yanzu shine mutum na biyu da zai iya gadon shugaban ƙasa. Baki ɗayan 'yan majalisa na ɓangaren Democrat sun zaɓi shugaban marasa rinjaye ne Hakeem Jeffries. Johnson ɗan majalisa ne daga kudancin jihar Louisiana, wanda ya tattara 'yan Republican su mara wa tsohon shugaba Donald Trump baya a yunkurinsa na juya sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a shekarar 2020. A jawabinta yayin ayyana Johnson a matsayin ɗan takara, wakiliya Elise Stefanik ta ce Johnson mutum ne mai zurfin imani. Mike yana cike ya cika dukkan sharuɗa na shugaba mai yi wa jama'ansa aiki. Cikakken lauya, masanin doka kuma wanda ake mutunta shi. Mike ya sadaukar da rayuwarsa wurin kare mutuncin Amurka, 'yancinta da kuma faranta wa Amurkawa rai. Johnson ya samu amincewar taron Republican ya zama ɗan takara da yammacin jiya Talata, bayan da wakilin Republican Tom Emmer ya janye takararsa a jiya Talatan da yamma. Trump ya buga a dandalinsa na sada zumunta na Truth Social da sanyin safiyar jiya Talatan cewa bai san Emmer da kyau ba, kuma ya kira shi da RINO, kalmar nan da ke nufin Republican in name only, wato ɗan Republican na suna ne kawai. To madalla, daga nan Amurka kuma bari mu faɗa ƙasar Ghana, inda ministan harkokin wajen ƙasar Shirley Ayorkor Botchwey ta yi kira ga ƙasashe mambobin Majalisar Ɗinkin Duniya da su yi ƙoƙarin samar da zaman lafiya wurin warware rikici ta hanyar diflomasiyya da tattaunawa. Ayorkor Botchwey ta faɗa a wajen bikin ɗaga tuta don tunawa da ranar Majalisar Ɗinkin Duniya karo na 78 a birnin Accra. Tana mai cewa rikicin da ake fama da shi a duniya yana buƙatar haɗin gwiwa da yin aiki tare don tunkarin duk wani ƙalubale da duniya ke fama da shi. Ga dai Ridwan Abbas da ƙarin bayani.
An yi bukin ne da wani gajeren shagali tare da daga tutar Majalisar Ɗinkin Duniya da na Ghana, abu da ke nuna ci gaban ƙasar wurin baiwa ƙungiyar ta duniya goyin bayanta. An yi gwajin hotuna na ayyukan majalisar da tsakanin shekaru 70 zuwa 80, sa'an nan aka ja hankalin ƙasashe mambobi akan muhimmancin himmantuwa wurin fuskantar kalubalolin duniya tare da haɗa kai, sai burin samun kyawawan rayuwa nan gaba. Ministan na harkokin waje, Madam Shirley Ayorkor Botchwey, ta ce nauyi ne da ke wuyan kowa gina duniyar na tamu bisa tafarki na zama lafiya da ci gaba mai ɗorewa.
As a member of the United Nations Security Council and also a new member of the UN Human Rights Council,
A matsayin mamban hukumar tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya kuma sabuwar mamban Majalisar Kare Haƙƙoƙin Bin Adam na Majalisar Ɗinkin Duniya, za mu ci gaba da aiki bisa yin amfani da doka da oda, mu kuma tsaya tare da waɗanda bala'o'i sun ka abuka musu. A dalilin haka akwai buƙatar kowa ya taka nasa irin rawar ta tabbatar da cewar an yi aiki don samun zama lafiya da wadata, yayin da ake amfani da kirkire-kirkiren fasaha da za su kawo ci gaba mai ɗorewa. Wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a nan ƙasar, Charles Bani, ya ce yayin da ƙasar Ghana ke shirin yin babban zaɓen ta na shekara ta 2024, Majalisar Ɗinkin Duniyar za ta ci gaba da baiwa tsarin zaɓen ta ƙasar Ghana goyin baya, yadda za a tabbatar da shigan kowa, a tabbatar da gaskiya da adalci da kuma sakikin zaɓe da zai tabbatar da samun abin da mutane ke muradi da kuma ba da gudunmawa ga samun zama lafiya da walwala a Ghana.
I take this opportunity to extend our heartfelt congratulations to Ghana.
Zan yi amfani da wannan dama in isar da saƙon taya murna ga ƙasar Ghana akan nasarorinta da kuma gudunmawarta ga zaman lafiya da ci gaba da kuma ɗorewar haka, yayin da duniya take fuskantar ƙalubale iri-iri, sai kuma tunatar da irin ƙawace da ke akwai da kuma tafiyar da ke gabanmu. Wannan alama ce ta gobe da kowane ɗan Ghana zai samu kulawa da mutunci da girmamawa. Mun tsaya daram bisa yin aiki da ƙasar Ghana, muna masu marawa Ghana da bari Ghana ta zauna lafiya tare da al'ummanta. Ko Malam Siba Sakibu na da wani tsokaci akan wannan kira da ministan harkokin wajen ƙasar Ghana, Madam Shirley Ayorkor Botchwey, ta yi?
Za mu ga cewa kaman wannan al'amarin da ke gudana na tashi-tashin hankula bai saya a ƙasashen waje kada ba, ya shigo muna nan ƙasashen mu na Afirka. Saboda za ku ga cewa ƙasashen mu na Afirka yau ana juye-juyen mulki saboda me? Saboda takura. To kaga abu ne wanda yake wannan hukuma, ko in ce ƙungiya na duniya wanda aka kafa ta domin haɗin kai da zaman lafiya, ta iya ta ƙarfafa gwiwoyinta a kasa da ganin cewa kaman an ajiye daidai a inda take. Wa'anda yake suna da ƙarfin iko, suna da ƙarfin makamai, suna cin zarafin wa'anda ke kasa da su, wa'anda yake ba su da irin wa'annan ƙarfi irin nasu. To lallai hakika wajibi ne ga shugabannin wannan hukuma ko wannan ƙungiya ta kawo hani ga wa'anga masu cin zarafin da jan kunni mai sanani. To shine abin da muka ga cewa kamar idan an tabbatar da haka, za a bayyana da daidaito da kuma adalci, wanda shine maksudin kirkiro da zaman lafiya da kuma haɗin kai.
Wata wakiltar ƙungiyar ɗalibai da matasan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙasar Ghana ta ce shugabancin duniya ya tabbatar cewar an haɗa da matasa mafarkin da ake yi na samun canji na gari a duniyar. Radwan Allah Muktar Abbas, sashen Hausa na Muryar Amurka, Accra, Ghana.
Aka da Ridwan Abbas. To yanzu ko bari mu je ƙasar Kamaru. Batun ƙarancin man fetur ya jefa mazauna birnin Yawunde, babban birnin ƙasar kenan, cikin mawuyacin hali, musamman ga masu ƙananan masana'antu da masu kasuwancin dafa abinci da iyaye da suke amfani da murhu na gargajiya a gidaje. Wasu 'yan ƙasar sun bayyana irin wahalar da suke sha su wurin neman wato mai domin bukatunsu na yau da kullum. Wakiliyan sashen Hausa Maimunatu Sadu ta haɗa mana rahoto akan haka.
Karancin man fetur ya sake bayyana a birnin Yawunde, babban birnin ƙasar Kamaru, da mutane da dama waɗanda suke amfani da mai suka ɗimauce, kamar masu ƙananan masana'antu, masu saye da sayarwa da kuma mata masu haɗa wuta don girki a murhun gargajiya ko murhu mai shan mai. Sannan ko sun doshi mashayar mai, ba a samu man fitilan. Mun saurari manajar mashayar, Ernest Wambo.
La pénurie de pétrole dure déjà pratiquement 2 semaines.
Mako 2 kenan muke fuskantar rashin man fitila da wasunsu, yana kawo mana cikas cikin kasuwancinmu, musamman a halin yanzu da mabukata suka yawaita.
On n'a pas de pétrole et tout. Forcément, ça a un impact sur nos ventes, vu que la Forcément, ça a un impact sur nos ventes, vu que la demande est aussi assez forte.
Karancin man fetur ko man fitila ya haifar da cece-kuce tsakanin al'ummar birnin, musamman ganin cewa ƙasar Kamaru ƙasa ce mai arzikin man fetur kuma tana da mallakin kamfanin matatan man fetur na Sonara. Masu saye da sayarwa na man ɗin a shaguna suna kokawa, kamar Miss Serafin Kinfak da Mr. Janvier Fupaso.
J'ai pour longtemps cherché toutes les stations à
Na daɗe ina yawo don neman mai a mashayar mai da kewaye, kamar a unguwar Rond-Point Lonkak, Etoudi da mashayar mai ta Tradex Imana. Babu komai, ya zama mini dole na ajiye jarkata na zauna shiru.
garer mes pitons et rester tranquille.
Un jour, je me suis arrivé en Komtou avec la voiture.
Wata rana har yankin Kuntu na je da mota domin neman mai, amma har yanzu wasu lokutan har bariyar nake zuwa saboda mai, ko da ma na waɗanda ba bisa ƙa'ida ba. Har yanzu dai babu mai ɗin. Ba na fahimtar Kamaru, ban san wata rawa ake takawa ba. Lamarin ya fara ne da man fetur, har yau dai ana fama.
Je ne vois pas ce qu'on danse. On a commencé sur le carburant jusqu'à aujourd'hui.
Wannan ƙarancin man fitilan yana kawo cikas ga wasu mata masu dafa abinci sayarwa a kan titunan birnin. Mu saurari Miss Doris da ƙarin bayani.
Ça là, on va chercher.
Na je har unguwar Van nema, da na je wannan mashayar man ɗin suka ce da ni ba za su sayar mini sama da lita 20 ba. Na yi ta roƙonsu amma suka ƙi amincewa, ya zamo mini dole na ɗauki lita 10.
Rien. Donc j'étais donc obligé de prendre le 10 litres.
Haka zalika Christine Saga ta tofa nata kamar haka.
Maintenant là, je fonctionne avec les plastiques.
Yanzu dai muna amfani ne da leda ko tikan kwakwa manja, da su nake haɗa wuta, da su nake haɗa wuta yanzu, kuma da kendir muke amfani ko fitilan tarho saboda ƙarancin man fitilan.
Les torches, les téléphones.
A halin yanzu dai babu hukumomi da suka fito suka wayarwa al'ummar ƙasar Kamaru kai dangane da wannan ƙarancin man fitilan da ya bayyana ba zato ba tsammani, kwatsam kawai aka tashi a wannan birnin na Yawunde da ƙarancin man fitila ko man fetur. Maimunatu Sado, sashen Hausa na Muryar Amurka, daga Duwala a ƙasar Kamaru.
A gaida Maimuna Sadu da wannan rahoton. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu kawo muku tattaunawa da abokiyar aikin mu Hauwa Sharif ta yi da Malam Tijjani Muqaddas, wanda yake wani shirin karatun yara wanda yake ziyara a nan Amurka. Kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma sashen Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da ilimi da gargajiya ta ba shi daman gudanar da wani karatu a nan Amurka. Ya Hawa ta tambaye shi ko shin shirin ba yara abinci a makaranta ya yi wani tasiri wurin zuwan yaran makaranta, sai ya ce.
Gaskiya ne, a hukumomi a Najeriya sun daɗe suna faɗan cewa wannan shiri na ciyarwa, wato school feeding program, shiri ne da ya kawo ci gaba a ilimi da sauransu. Amma ni a gani na, gaskiya shirin nan ba wani ci gaba da ya kawo a cikin ilimin Najeriya, domin maimakon to tun da aka fara shirin, su yaran nan da ba sa zuwa makaranta karuwa suke, ba raguwa ba. Kuma an ce an yi wannan shiri ne domin a rage yaran da ba sa zuwa makaranta. Da haka idan kika duba daga 2021 zuwa yanzu, yawan yaran da ba sa zuwa makaranta, kamar yadda alƙalima suka ninkawa ma yayi. Kenan kin ga shirin nan da aka yi na ciyarwa a makarantu bai kawo mana wani ci gaba. Ya kamata a canja A yi wani shirin, amma ba wannan ba.
To kenan kamar yadda ka faɗa, in dai har shirin kenan bai kawo ci gaba, kaga kenan an ɓata miliyoyi sun tafi.
An ɓata miliyoyi, biliyoyi na naira, kuma abin siyasa ta shiga da corruption, wanda cin hanci da rashawa ya shiga cikin shirin, kuma kowa ya san wannan shirin.
To yanzu tun daga shi ila kamar yadda ka faɗa, ila da dama wasu ma sun riga sun hango hakan, sun haska ma mahukunta irin waɗannan kuɗin da aka riƙa kashewa da sunan ce da ɗalibai. Ina kake gani ya kamata a ce yanzu an saka irin waɗannan kuɗaɗen misali?
Gaskiya ne, kamar ni a yadda sani na ya kai, abu na farko a matakin ilimi da yake fara kawo ci gaba shine, kamar yadda na faɗa, infrastructure. Misali, kamar yadda na kawo misali da wani gari da babu makaranta, to a gina makarantar mana. To idan aka gina makaranta kuma, sai a fara tunanin me za a sa a makarantar na amfani da shi wajen karatu, kamar kujeru, kamar littattafai, sannan a zo maganar malamai.